Su ko biyu ko uku ko ɗaya, idan zamto dai akwai wannan tsagen. Yauwa, kuma ya zamto ko da uwarta ba ta da rai, to ya zama tana da uba, amma uban ya zama tsohon bafatake ne kuma wanda ya tsiyaci. Eh, to idan har Allah ya nufa kai ɗin ka same ta ka aura, to burjinku ya haɗiye kyau, don Allah ya da arziki kam ya ɗore. Kuma ba ma wai kai ba, ranka ya daɗe, wani ma a garin nan in ya sami irin wannan, to Allah ya yarda za a samu abin da ake nema in dai yanayinsa irin naka ne. Amma dai na fi son alherin ya tafi gare ka, tunda su ba sani ba.
Wannan magana a yi shiru da ita fa.
Ba mu ji, insha Allah baka da matsala.
Yawwa, saboda a san saman aka san zan nemi sarauta, ai akwai matsala. Yawwa, to akaramukallahu, zuwa yanzu dai ni kam ban tuno ba. Yawwa, a wannan gari nawa ban tuno ba, amma da yake dai katar da ni babu kowa. To amma nan sarkin fada in ya zo zan bincike shi, shi ba inda bai sani bai shinshina ba. Yawwa, zai je sai a sanya za a yi.
Wannan ba matsala ba ne, ka lalubo. Amma fa ranka ya daɗe, ba a san a ɓata mata rai. Tun daga kan neman aurenta har ga zuwa a samu aurenta, kar a yi auren nan babu yaddarta, sai da amincewarta. A kyautata mata, a daɗaɗa mata rai, a riƙa yi mata ungu ihsani. To wannan kam a tabbatar duk ran da aka ji an sa ta dariya. In ma an je yau ba ta yi dariya ba, gobe in an kai mata kaji yau ba ta yi dariya ba, gobe aka yi talotalo. In ba haka, in ta ce dan akuya take so, ranka, in ta ce ka goyo mata shi a bayan ka ka kai mata, kai ko aure ta kai, in ka ji tas ta dada maka mari, ce ne na gode.
Na gode.
Aure ko in ta ce ranka ya daɗe, yau fa goyo nake so, goya ta. Eh, in Allah yadda, in dai aka yi wannan, to arziki kam ya gama samuwa.
Amir, Allah saka maka da alheri. Allah ya ji kan mala isu. Allah ya ji kan mala isu gani. Eh.
Allahu akbar kabira, an dace.
To na gode, na gode.
Mu za mu koma
To na gode malam, na gode malam.
Yadda kaga waken nan, haka dukkanin yabanya ta kyau. Ai alƙaryar nan bana ina ga turawa za su ci kuɗin gujiya a garin nan namu.
A za su ci gujiya.
Don gujiya kam ta yi kyau. Huda take yi, ta yi kyau, ta yi yabanya, ta yi gwanin ban sha'awa.
Wato bature maye ne in ya samu gujiya.
Ranka da Ai ranka da idan aka yi wa mutum dan waken gujiya, musamman isha man gyaɗa, ai ba abun ba a cewa komi.
Ina sarkin fada?
Ranka daɗe, gani.
Ai sarkin fada, wani abu ne ya faru.
Na'am.
Sannan baka nan aka kawo min wani malami irin masu yin istihara ɗin nan.
Ranka daɗe, wato masu dai duba kenan.
A'a, ba mai duba ba.
To wanne kenan?
Shi wannan malami ne na Allah. Idan ya tashi, ƙarfin jininka zai duba maka, kuma ya gaya maka cewar ga jalabi da fatahi yana tafa gurinka.
To.
Da ya yi man duba, ya yi istihara, na ɗauki carbi. Ya sake istihara, na ɗauki carbi, sai ya ƙyalƙyale da dariya ya ce arziki ya taho.
A nan?
A nan gari gaba ɗaya kuma da gurina. Ya yi min wani abu, ya ce a duba a lissafa a cikin garin nan, lallai akwai wata yarinya yar dima-dima.
Haka fa.
Ta daɗe a ƙasa bata auri ba.
Haka fa.
Tana nan gajeriya mai bille hagu da dama. Ya ce da ni ubanta tsohon bafatake ne, amma yanzu watakila ko baya fataucin. Sai kai na yi min ɗub, na kasa ganowa. Na ce sarkin fada ne mai shige-shige, in ka zo zan maka wannan batu, sai ka bincika, in Allah ya sa ma kai baka gano ba, ka bincika mana ka ga wannan wani gida ne. Albishir din shine caye da ni arzikina a wannan gida yake, wannan yarinya ita ce haɗin jinina, ita ce jalabina.
Wato gidan zaka saye?
A'a, yarinyar ai haka muke ka hatai ni, ai da Allah ya taimaka na aure ta, to kuma shikenan sarki za a yi min.
Wato ranka daɗe, wannan da yarinya da kake faɗi na gane kowace yarinya ce, amma ranka daɗe, wallahi ina ƙaunarka, domin kai mai ƙaunata ne, kuma ba zan so abin da zai ƙware ka ba ranka daɗe. Shi yasa nake so in nusar da kai in gaya ma gaskiya. Wannan yarinya ba wata bace 'Yar gidan Malam Sambaci. Dan gama ilahirin kafatanin garin nan, tun daga bakin korama waccan zuwa ikan wannan tudu wannan da muke da shi ne yamma da mu, babu wata yarinya da take da tsagu a fuska, kwale na tsaye haka da haka, nan ma haka da haka, banda wannan yarinya.
A'a, wai kana nufin ka gano wacce nake faɗe?
Ƙwarai da gaske ranka daɗe. Na gano ta.
Tam.
Ƴar gidan Malam Sambaci. Ita fa wannan yarinya da kake magana ranka daɗe, sanda aka haife ta, uwarta ba ta mako biyu ba ta rasu. Ubanta ba fatake ne. Arziki ya karye mai ya dawo tsuguna. Yanzu haka an ce ba gani ike sosai ba.
Bari in gaya ma gaskiya.
Ranka i daɗe.
Al'amura sauyawa suke a kowane lokaci. Wannan malamin na Allah ne kuma ya gano jalabina. Ina mai tabbatar maka da cewar aure kamar an yi shi.
Ranka ya daɗe.
Wallahi yarinya ina cikin manema.
Ranka ya daɗe.
Ina jin ka.
A sake sabon duba. Yarinyar nan maneman aurenta biyu na sani. Yanzu suna barzahu.
Yanzu ina mai tabbatar maka da abin da za a yi, ba ma za ni da kai ba a zuwan farko. Ni kaɗai za ni.
Eh to dama.
Za zuwa na biyu ma je tare.
To.
Amma zan je. Gidan Malam Samba ya zama siriki na Allah ya A'a.
A'a ranka ya daɗe. Abin da ka ji bakin mutane yana yawaita a kai.
Ai rabu da ni.
To sauka lafiya. Sauka lafiya ranka ya daɗe. Allah ba mu alheri.
Barka, kin san wani hannun ga Allah baiwa ne?
Haka ne malam.
Ina magana kina ciki, eh? Sai ka ce wani abin nan, ko ni ba mai gidan nan bane. Ban da yasa na gaya miki, Marka, yarinyar nan Hanne da bata samu miji da wuri ba, ashe wani hannun ga Allah baiwa ne. Ashe mu alheri ne a tare da mu.
A gare ka ne.
Me wace magana ke faɗa haka? Dan ba aiki bace kenan? Ya ta ba aiki bace kenan ko? To ina son gaya miki, wannan doka ce a cikin gidan nan, daga yau duk wani aiki mai wahala kar a sake sa Hanna a nan gidan.
Hannan?
Ƙwarai kuwa, Hanna fa.
Ta yaya za ka yi ka ce ka a sa Hanna a cikin aiki malam? Malam, in ci kashin Hanne, in ci fitsarin Hanne, yanzu a ce kan sa ta aiki, to wallahi ba zai yiwu ba.
Dakata, dakata. Tun tana karama duk abin da ake ciki a cikin gidan na sani irin wahalar da ke bata. Ɗauke kaina nake a gare ki. Saboda haka na sha faɗa kin ki ji, to yau shine ƙarshe. Kada in sake ji. In kin ɗauka to kin tsira, in baki ɗauka ba to babaki za ta yi ruwa.
To, anya, yarinya Hannan nan, anya. Za ka da ka same ni, ita ma Hannan za ta da su same ni. Aiki kuma yanzu Hanna ta fara.
Ah, sannu. Ya gidan? Ya kuma mutan gidan? Madalla.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Me ke tafi da kai ne ana?
Ah, ma Sambo, abin da yake tafa da ni. Wato wani muhimmin al'amari ne.
Kamar me fa?
Da na ga bai kyautu a ce an san cewar mun zo a kan maganar wannan yarinya ta wajenka kuma a bar mutane su ci gaba da dabdala a gidan nan ba. Lallai ya kamata a ce an taka wa kowa birki. Bai kamata mu rinka musharaka tsakaninmu da talakawa ba. Saboda talaka idan talaka yana zuwa muna zuwa, ai akwai raini ma kenan. Wannan ta nuna daidai muke ma kenan. Lallai a sami yarinya. Ina Malam Sambo?
Ganin ina jin ka yalla.
Abin da nake so,
Ina jin ka.
ina so komai da ake da buƙata na dangane da wannan yarinya zan samu zan turo kwanan nan. Idan kuma na turo gaba ɗaya so nake cikin wata guda a gama komai.
Ranka ya daɗe, abin da nake so da kai, ka bani ɗan wani lokaci har fada zan zo in ma jawabin komai da abin da ake ciki. Amma yanzu ina son zan je in nemi yarinya a bata dama tun da girmanta ya kawo, shekarunta sun isa, a tuntuɓe ta a game da abin da take ciki.
Malam Sambo, wace magana kake faɗa ne haka?
Ai maganar abawa yara, yara za a yi abawa yara wani abin nan ragama a hannunsu. Ai kawai tunda Allah ya sa gani na zo mun yi wannan magana, to ai kawai kuma shikenan. Ai wata guda a sa yarinya a lalle a kai min ita ɗaka.
Wai dama ai ita yarinya a bata damarta. Ka san ana son a ba yaro dama.
Lallai zamani ya kai zamani. Man Sambo, yanzu kana cikin mutanen da ragama ta bar hannunku ashe?
Ba haka ba ne.
Yarinya ni a nan garin zuwa ta wucewa na ganta na ce wannan yarinyar a haɗa ta da 'yan gidan malama na ba magana ta wuce ba. Bare har in tako kuma abin nan an san mu ne muke nema. Amma a ce har sai an ba wa yarinya wani wai dama. To shikenan dai. Tunda haka abin yake a yi hakan. Zan je.
To shikenan. Zan zo.
Ina jira in ji sako.
A fada da kaina zan zo ai.
Kuma Eh, za ka yi dariya.
Allah ya ci zuciyar mai gari.
In Allah da za ka yi dariya. Yawwa ga wannan.
Ai ba ai haka ba.
Eh, a'a, kar ka Babu damuwa, babu damuwa.
Mu da za mu baku ko za ku Dan nan hidima.
Eh, A gai min da markan.
Madalla. Shikenan.
A gai min da markan.
Shikenan.
A ce ina gaida.
Ka lafiya.
To, na gode.
Ai zan zo da kaina. Abin da aka yi kuma za
Gaskiya Hanne, ni sai nake ganin a duk karkarar nan ta ba wanda ya sa a kamata. Don duk sanda muke tare da ke sai in ji wani farin ciki wanda ba a ko'ina nake samun shi ba sai na zo gare ki.
Shi yasa ni ma nake son ka a rayuwata. Saboda duk karkaran nan ba wanda yake so na, ba wanda ya nuna min farin ciki irin ka. A gida idan aka ɓata min rai, idan na zo gurinka ina samun farin ciki.
Ai Hanne, ya zama wajibi a gare ni in baki cikakkiyar kulawa, musamman idan na kalli halin rayuwar da kika taso. Baki wata rayuwa mai tsayi da mahaifiyarki ba, baki samu kulawa da soyayya irin ta 'ya da uwa ba. Don haka na ƙudiri aniyar insha Allah zan maye miki wannan gurbin in sama miki farin cikin da baki samu a baya ba. Bas yardar Allah.
To Allah ya sa. Allah ya nuna mana wannan rana.
Amin ya Allah.
Dan ina son in ga wannan rana.
Ai kamar yau ne.
Ina samun kulawa a gare ka.
Aisha. Baba.
Wai wannan.
Baba, sani da zuwa.
Ba magana nake miki ba?
Baba, baka shaida ni Amiru ne.
Kaga. Tashi kaina. Tashi kai nan. Na ce. Ba magana nake ba? Ke shiga cikin je. Shiga ban je.
Assalamu alaikum.
Akram kallam.
Barka dai.
Barka dai.
Ya al'amura?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya hidindimu.
Mun gode wa Allah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Wato Ranka ina san zaka yi mamaki.
Na'am, na'am. Na'am.
Na zuwa da ni na rabe kuma na tura a kira ka.
Na'am.
Ba don komai ba saboda alkhairi da ka zo mana da shi.
Na'am.
Na ji wannan bawan Allah ya zo a duba masa al'amari cikin kuma kankanin lokaci a sanar mar da wasu abubuwa da zai kai ga nasara.
Na'am, na'am.
Kuma a samu biyan buƙata. Shine ne ma na taso takakkiya. Ai ba ai ba ni ba. Akar makallau.
Ai dama alherin gaba ɗaya ya riske ku gaba ki ɗaya.
Yau to ayi haƙuri.
Kowa kuma da alama kai ma na fada ne. Naga
A ai da kini ne sarkin fada.
To.
Eh.
To masha Allah.
Ni ne.
To duk da dai ga jama'a can suna jira, ina ganin ba za a ɓata lokaci kuma Allah ya sa akwai sirrin yana tare da ni.
Eh.
Kai maka iya ɗauka, ɗauki guda ɗaya. Duk wanda kaga dama ɗauki. Ɗauki ɗaya a cikin Duk gaba ɗaya wanda duk kaga dama ɗauki.
Guda daga ciki?
To ba tare da na gani ba.
To gashi. Gashi.
Wanne, wannan ko wannan?
A'a, wannan, wannan.
Wannan?
Wannan na ɗauka.
To Allah ya sa an dace. Masha Allah. To ai kama an yi nasara yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kai ne sarkin fada?
Ni ne, ni ne.
Kai ne sarkin fada.
Kwarai da gaske.
To.
Kwarai da gaske.
To sarauta za ta zama ta gaske. Kai ya kamata za ka zama mai gari. Insha Allah.
Wannan garin?
Me zai hana? Abin ba na Allah ba ne? Abin ba na Allah ba ne?
To alhamdulillah.
To za ka zama mai gari idan har ka samu birjinka. Eh, abin da nake nufi a nan shine matanka nawa?
A'a, guda ce.
Ɗaya kenan?
Eh, a guda ce.
Dama.
Guda ce.
To ya kafa kwa dama. To za ka ƙara ɗaya.
Yanzu haka mata yaji bata gidan.
To shikenan, ko ta dawo ko ka ta, ina mai tabbatar maka idan wannan al'amarin ya tabbata sai ta maka magiya ta dawo gidanka. Za ka nemi mata guda ɗaya ka aura kuma.
Kuma na lura da kai yanayinka irin na wanda na taɓa dubawa ne, na irin na mai garinka ne. Saboda haka wannan wani abin al'amari ne na daban. Ije i nemi nasu, kai ma ka nemi naka. A za ka nemi yar duma-duma. To a bayanan ma da nake ji a garin nan, an ce min akwai wata yarinya wa ita Hanne. Kuma ita Hannan nan ta cika dukkanin sharɗan da ake so irin ku su nema su aura. Idan suka aura bisa kyautatawa da lallama da ihsani, to za a samu abin da ake nema.
Wato aka maka lahu.
Eh.
Ai yarinyar da kake faɗi.
Eh.
Na san gidansu kuma na waye ta.
Eh.
Ƴan gidan Malam Sambaci.
To ko ma yar ina ce dai ku kuka san kayanku. To lalibi wannan. Ka je ku daidaita, amma fa bisa daɗin rai. Sai an kyautata mata. Ai tattashinta, ai mata abin da take so. Idan an sami yanda ake so, an saci zuciyarta, to in ka aure ta kam insha Allah zaka sha maki kuɗi. Kuɗi dai a nan gidan duniya.
Alhamdulillah.
Ba ka da matsalar su.
To amma fa da wani hanzari.
Eh.
Baban tafi mutsiyaci ne.
Aha, yo ai kana yi shikenan shi ma tashi. Ai matsalar da aka samu kenan, rashin aurarta shi yasa ubanta ke cikin talauci. Tana yin aure yau, in ta yi aure kai yau aka fara neman aure.
Ah, baba. Barka, Barka fitowa.
Bai. Allah bai, barka An zo lafiya?
Na gajiya. Alhamdulillah.
Barka lau.
Ina lafiya.
Ah, lafiya lau.
Madalla. Ya mutan gida?
Ah, lafiya lau.
To madalla. Eh, ai na da.
To an zo ne?
Eh.
Ai tana cikin nan.
To sai.
Baraya abin nan ko?
To godiya nake. Godiya nake ba. Da kanka. Eh, Allah zaka da rai.
Allah bai ga tana.
To baba.
Kuma zan dan tane can wani.
To. Eh to.
Eh to.
Da lafiya.
To lafiya.
Eh, a huta lafiya. Madalla. A'a. Hannatu. Alhamdulillah, ina gajiya. Madalla. Sannu da fitowa. To wato Hannatu, dama abin da yake tafe da ni ba wani abu ba ne, magana ce ta ina fa cikin 'yan sarki. Yawwa, kuma ni in Allah ya tabbatar da wannan al'amari, so nake cikin wata ɗaya ki shiga ɗakin ki. Eh, yawwa, yawwa Hannatu. Ai na gani a wasu ƙwarai, na gani na iya karɓuwa ta ƙwarai da gaske. To ala ayi halin, ko da zan ba da baya a zo da 'yan gulmammaki a ce wai ga mai gari ya zo, to ki babbatun wani girma ko shekaru. Ai batu ne na kar ki ga ina da ruƙu-ruƙu a gida guda uku, za ki zama ta huɗu. Ai manyan sun fi riƙon aure. Kar ku biye wa yaran nan, nan da nan suke saki. Yawwa, amma mu manyan akwai riƙon aure, gidana ko yaji ba wacce ta taɓa yi. To in Allah da ke ma haka, yawwa, in kika shiga mutu ka raba. Yawwa ne, yawwa. Don haka shine dai maganar. In Allah ya taimaka wannan al'amari, ni so nake cikin wata ɗaya a gama komai. Yawwa, idan kin amince sai in samu baban in kora masa jawabi, mu gama magana komai da an abin nan. Yawwa, yanda aka yi girbin geron nan, in Allah ya dare zaki abin nan. Yawwa, wannan ma wani alheri ne na ɗan abin nan, saboda mu ba ma rasa su a abin nan.
Wannan nawa ne?
Naki ne ƙwarai kuwa.
Gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Godiya nake. Kaji yanda ake abu. Kaji yanda ake abu. Malam, ka ba rabon da in ji irin wannan godiya tun da ƙuruciya. Godiya nake a eh, na gode. To a gaida baban. Yawwa, a gaida baban. Ai Hanne, ina zuwa, ina zuwa Hanne. Ai Hanne ba ta tafi haka. Ai ba ta tafi haka ba.
Da wahala.
A'a ha, ai Hanne, in Allah da zaki kallo. Yau duka Hanne wannan naki ne. Eh, a miƙa wa tela.
Wannan ma
Eh, ya sarrafa ya ɗinki.
Allah ya saka da alkhairi.
To, amin amin.
Na gode.
A gai min da baban.
To za ta
Eh, ita ma ai mun godiya. A ce ina godiya. Eh.
To sanda zuwa, sanda fitowa. Ya ƙoƙari. Wato ala ayi halin ina so in sanar miki da wani abu da yake cikin zuciyata. Saboda a duk lokacin da na tunano ki a cikin zuciyata sai in ji ba wani abu da yake min daɗi irin na ji an ambaci sunanki. Hannatu, wato ni da kika gani nan, Allah ya sa mun san ki a cikin zuciyata. Da na tambayi malamai ulama'u sai suka ce mun ai shi sunan Hannatu an samo shi ne daga matan gidan aljanna.
Sai na ga ashe suna ne mai tushe, mai usuli.
Dakata. Ba mai gari ne ya aiko ka ba?
Ni? Ina ni ina mai gari? Ai mun raba hanya ni da mai gari. Zuwan kaina na yi saboda in gabatar miki da kaina ina son ki. Yanzu baiwar Allah Hannatu, ina ke ina mai gari? Mai gari da kika gan shi, ai ba mutumin da zaki tomo da shi ba ne har ma kice kina so. Na farko, kin ga mai gari a gidansa mammako ne da shi, baya iya sakin komai. In banda dan waken gujiya da allan gujiya da ake mar, baya iya komai. Shi yasa daga mun zauna a fada sai dai ki ji gus tusa, gus tusa. Ba mu da ikon mu ce mai gari ne i. Idan kuma muka aika muka ce mun zo mun zauna a fada, muka aika gida muka ji bai fito ba, to akwai wani abu ɗaya da yake faruwa. Ya kewaya zai tsuguna, sai ki ji na fir fir, daga an ce ta tsatsa to kashi ya kare. Kuma mai gari akwai wani mutumi da shi kaɗai ya san sirrinsa, ana ce masa MCD. A nan hanyar zuwa cikin gari iki makaneza ake yi. Za ki gan shi wani a tsotse ramamme haka, yunwa tana damunsa. To wannan bawan Allah makaneza ake. Ni na raka mai gari aka yi masa sakiya da buda, aka zira irin famfanan na buga iska da ke makaneza ake shi wannan MCD, aka dinga buga ma iska, ana buga ma iska haka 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 yana hawa.
Shi mai garin?
Shi ne ke gan shi haka.
Kibarsa ba na gaske ba ne?
Ba ta gaskiya ba ce. Ice ba zai yi ga gajarta ga rama ba, gwanda ya hau. Inda ke ga kwaɓin funkaso haka ya hau. Kuma wani lokaci bayan lokaci haka yana iya jiƙa yis ko hoda isha.
To dakata, ni kaga ka gama ko baka gama ba, dan gida zan shiga.
To ina hira za ta kare tsakanin masoyi da masoyiyarsa? Ai inda ke ga Laila Majnun haka nake ganin ki.
Kuma kaga wannan zancen da kai a kunnen mai gari, kamar a gabansa ka faɗa, dan sai an na gaya masa.
Wannan fasiri ne tsakanina da ke, na gaya miki shi. Kuma da na gaya miki ban ce fa ki gaya kowa ba, saboda ba don komi ba, shi mai gari ya san ni kaɗai na san wannan sirri. Kin ga wannan baiwa Allah da na zo miki da ita, yadda take raki, wallahi raki rabuwa da ni take yi.
Har da saraba ka kawo mu?
To, ai sai da wai na ga wai abin nan a duniya ba abin da nake so irin wannan yar kazatawa. To haka na kawo miki ita ki riƙe. Kin ga gaba ina tattara soyayya ta guri ɗaya. Ina son ki, ina son kazan nan. Karɓi nan.
To ni tsaya, dakata.
Karɓi nan.
Ni a'a, ni ba sai na riƙe ba, ni ba zan riƙe ba. Sai dai ka shiga min da shi cikin gida.
A'a, yau na shiga cikin gidanku. Ai ba na yi haka ba.
To ka aje shi a nan. Dan ni gida zan shiga.
An Hannatu. Ki ungo rufo ƙofa, rufo ƙofa. Na tare miki nan, kai ta fito. Kora kora ciki, kora ciki, kora ciki, kora ciki.
Ba wani abu ne isa na kiran ki ba, in ce ki zo. Ni dai mahaifinki ne, na yi kiran ki ne domin in tambaye ki. A yanzu akwai mutane da yawa wanda suka zo suka tambaye ni suna buƙatar aure a tare da ke. To amma shi ne na kiran ki domin in tambaye ki, a cikin mutanen nan wa kike so? Akwai sarkin fada, akwai mai gari, akwai shamaki. Shi ne na kiran ki in tambaye ki, ki gayan a cikinsu wa kike so. Ni a matsayina na mahaifinki ba zan yi miki auren dole ba. Shi isa na kiran ki in tambaye ki a cikin waɗannan mutane wa kike so, domin ki gaya min. Kin ji ko?
Baba, ni dai gaskiya Amiru nake so.
Amiru. To, tashi ki.
Gaskiya Salmanu, gudunmawar da ka bani zuwan nan naka, ni dai ba abin da zan yi maka illa in ƙara jaddada godiya saboda wannan gagarumar gudunmawa da ka bani. Zuwanka ni ai ni ka zo wa garin nan. Gashi cikin ƙanƙanin lokaci ka daidaita min al'amura. Yanzu haka in ka ga yadda Hanna take cikin farin ciki, abin ba a cewa komai. Gaskiya sai dai in yi godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ni ban ga wani abu ba, kuma dai kawai manta kuka yi. Amma Abin da yake ban mamaki, ya za a faɗa abu da baki kuma bayan ba a gan shi ba, kuma sai a ɗauka a riƙa amfani da shi? Ko da yake dai kai ma ba ka yi amfani da hakan ba, tun daga shi duk da haka kana son ta, sai dai ban sani ba ko kuma soyayya ce ta jaka kai ma gaskiya sa abu.
Gaskiya dai, kuma dai dama da yake ka san koyaya mu muna ɗan ɗaukar karatu wajen baba, abin dai ana ɗan samun abin nan.
Kuskure ne shi, rashin ilimi yana jefa mutum ga kowane irin halaka. Jahilci masifa ne a rayuwa.
Gaskiya.
Dan da jahili gwara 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 mutuwarsa.
Gaskiya.
Saboda ka duba dai ka gani, fi sabilillahi an bar yarinya ta kai wannan munzali ba ta aure ba, duk sa'an nan ta sun tafi. To yanzu idan Allah bai tsare ta ba misali, sai ta zo ta faɗa halaka. A barta ta ji da abin da yake damunta mana. Amma waye zai sanadin mutuwar wani? A ce wai saboda wai ita wai an zo haihuwarta babarta ta mutu ko wani abu makamancin wannan, shikenan har uban da ya haife ta ya je ya tsane ta. Yau gashi abin mamaki, tsakani da Allah, ai saboda rashin gaskiya irin na mutane, gashi da baki aka yi abin nan, amma duk gashi mutane yanzu kowa ya dawo santa ake yi.
Shi ne abin da yake ban mamaki. Yanzu in ka ga yadda aka yi mata ca, wannan a kawo, wannan a kawo, ni kai na fa wani lokacin babanta in ya zo kora ta ma yake, saboda ya ga wanda komai.
Rabu da shi, ba dai tana son ka ba? Insha Allah kai za ka aure ta.
To wallahi shi yasa ni yanzu shawarar da na yanke, kaga yau da ma zan je zan ce, idan na je zan ce mata ai ga abin da yake faruwa, kai ka zo duk warware wannan al'amuran ka kawo mafita. Ta taima godiya.
A ai ni wannan na yi ne dan Allah. Wani abu ne da ne ya kamata na yi shi, kuma na ga akwai damar na yin, kuma ko dan kai ne ma ai ba laifi, kai ma na taimaka maka. Ballantana kuma ne haka ne dan samu mata yanci. To ba ruwanka, kaka gaya mata, kai baka san mata ba. Yanzu wannan abun in kai ne ma kace mata, ba dan dai ƙarya ba kyau ba, da sai in ce kace kai ne kai. In kai ne kai ma sai ta ƙara san ka da ji kai mata abin nan. Ka bar ta, ko da za ka ga mata ka bari sai ta tare. In ya so daga baya sai ga mata, lokacin komai yakan kama, kai ma kyawawan halayenka ka fara kyautata mata da su.
Eh.
To dan ka gaya mata wannan ba matsala ba ne, amma ina ganin ko baka gaya mata ba ma kawai mantar, ba dai an riga an yi maganin matsalar ba.
Gaskiya.
Kyale kawai, dama shi sa a sharaɗin da na ba su nace kar a ɓata mata rai sai abin da take so. To kaga shikenan an yi maganin matsala, banda haka da ba za ka same ta ba.
Ƙwarai kuwa, musamman suna gani na haka a bushe.
Lalle ka sai Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ai amin ya Allah, don haka zuwa hutunka na baɗi.
Allah ya rufa asiri.
Shirin biki za
Baka da mutunci.
Ni ranka ya daɗe.
Billahi lazi baka da mutunci.
Ranka ya daɗe.
Kai inda mutunci yake baka san ana ba. Ashe butulci shine kudurinka duk goyen da na maka shekara da shekaru.
Ni?
So kake ka kwance kwance ka ga na juya baya ka ce ban isa ba. To tsiyar ka ɗauko mutumin da bai gaji sarauta ba ka shigo da shi sarauta kenan. Daman ba gada kai ba.
Amma ai a gurin malam Nadela ka gani.
A to gurin ma na dela ɗansa ne kai? Ba riƙo ne, ba ɗan riƙo ba ne. Kai ka sauraron mu.
Ji nake
Zan ci ma mutunci a garin nan, billahi lazi sai in ci ma mutunci a garin nan. Ƙiri-ƙiri ashe maganar wannan yarinya Hanne da muka yi kewayewa kai kaje, wai sai na ji an ce cikin masu neman Hanne da kai.
Ah! Yo ranka daɗe, ka nema na nema wani abu ne?
Ni ɗin.
Ah!
Ni ɗin. To billahi lazi in nema a baki sai ka mutu a tsaye.
Matanka nawa? Wallahi sai in je ciki in faɗa. Ƙur'anin Allah zan je ciki in gaya musu.
Akwai wacce nake tsoro ne ko akwai wacce aka ban a gidan haya? Shiga ka gaya musu.
Yalo ai yalo ba wanki take saka ba?
Shiga. Shiga ka gaya musu kai.
Yalo ba wanki take saka ba?
Kai. Ka dan ba sai ka bar garin nan ba. Bari in gaya ma gaskiya. Bari in gaya ma gaskiya. Dama can kai ka san cewa kufan Malam Lawan ne gurin ku.
Cikin kankanin lokaci kuwa ni ne.
Yawwa, kufan Malam Lawan ne gurin ku, aka zo aka sauƙi mai gidanku. Da aka sauƙi mai gidanku mu ne shaidu, tsugunar da shi aka yi, ba su yi ba. To billahi lazi tasau sai ya fi sai kun bar garin nan. Mutumin banza, mutumin wuri.
Kar kai haka ranka ya daɗe, saboda idan kai ma za ka zo ka ji kunya, domin taƙi kalilan ya rage gari ya zama nawa. A dinga abin nan kuma Ƙur'anin Allah sai na gaya wa Yalwa, dan Yalwa kake tsoro. Kujera take da kai ta zauna ta tukin tuwo, menene ban sani ba.